Alaramma, ramin ƙarya ƙurarre ne.
Ramin ƙarya ƙurarre ne.
Jiya mun ɗauki lokaci muna hira da wani likita, consultant ne a ɓangaren pharmacy, masu ƙirƙirar magani. Ya ce, "Malam, ni musulmi ne dama, ban wai taɓa shakku da Ƙur'ani ba, amma yau tafsirin da ka ya ƙara gaskata man Ƙur'ani."
Gaskiya ne.
Ya ce saboda maganar da ka kawo ta zancen ruwan Zamzam ɗin nan da aka ce yana maganin komi. Ya ce to mu matsayinmu na musulmi, idan yanzu muka musanta wannan magana sai a ce mu Yahudawa ne, dama ana zargin mu mun yi karatun boko mun je ƙasashen waje, sai a ce Yahudawa ne. Ya ce amma kawai sai ka fiddo maganar nan karara. Ya ce kuma maganar zuma da ka kawo, ka ce fihi shifa'un linnas, cikinta akwai sinadarin haɗa magani. Ya ce to akwai bincike, ya ce ni kaɗai hannuna rahoto yanzu nan zan iya gaya ma sama da 10 wanda an yi bincike, cikinta akwai sinadarin haɗa magani, kuma akwai magungunan da suna nan da ita aka haɗa.
Gaskiya ne.
Sai da fassara mashi ma yadda aya take, ya ce to kaji matsalar da ake samu, rishin sanin fassara aya, saboda ai ita aya ba ce maka ta zuma magani ba ce.
Ƙwarai.
A'a, fihi, me yasa ma aka ce fihi ba a ce fiha ba? Ya kamata ka gane karatun.
Gaskiya ne.
Da aka ce wa auha rabbuka ila nahli anittakhizi min aljibali buyuta, shin ba fi'ili ne na mace ba? Can gaba ma haka ce summa kuli.
Ƙwarai kuwa.
Ai mace ce ko? To can gaba ca aka yi ya kharuju min buduni ha sharabun, wani abun sha, kaga kalmar namiji din ta hito anan.
Ƙwarai kuwa.
To shi sharabun ɗin, abun sha ɗin, sai aka ce muktalifun alwanuhu, sai aka ce fihi.
Ƙwarai kuwa.
Cikin shi wannan abun shan Shifa'un linnasi, cikin abun shan ne ake samun waraka a ciki.
Abin shan.
Kenan ciki akwai sinadarin da ake haɗa magani, kuma ga ya tabbata likitoci na bincikowa a haɗa magunguna tare da zumai.
Gaskiya ne.
Amma ruwan Zamzam fa, shi wace aka shi yanzu da kamar so ake a ce ita zuma ɗin magani ne, to ba a cewa fihi, sai a ce hiya. Tunda an ce kuma nan ya kharuju min buduni ai sharab.